Cece-kuce ya ɓarke a TikTok da Facebook kwanan nan bayan zuwan wani mawaƙi, wato Davido, ya zo shi ya performing a wurin wani birthday mai kuɗi, wato Dr. Ahmad, a jihar Kano. Cece-kucen da ya ɓarke ne lokacin da aka ji zunzurutun kuɗin da aka tura wa Davido kafin nan ya zo wurin birthday nan. Sannan kuma a birthday nan an kashe kuɗi sama da miliyan 70 na cake kawai, banda ma wasu shirye-shiryen da aka yi a na wannan birthday. Sannan kuma Davido ana hasashen an tura masa kuɗi sama da miliyan 900, wato kusan biliyan 1, kamun nan ya samu zuwa wurin wannan birthday. Cece-kuce ya ɓarke a TikTok inda kowa yake furta albarkacin bakinsa. Wani yana cewa bai kamata a tura zunzurutun kuɗi haka ba, gwara da ya ɗau kuɗin ya raba wa talakawa. Wasu kuma suna cewa hakkinsa ne, shi ya nema kuɗin, ya yi yadda ya ga dama da kuɗaɗen. Sannan kuma bayan haka kuma an tuno da maganar da Soja Boy ya yi kwanaki lokacin da yake waƙoƙi, ake ta masa zagi, ake zaginsa cewa yana kwaikwayon waƙoƙi irin na 'yan kudu. Wasu suka yi bayanin cewa yanzu maganar Soja Boy ta fito, inda ya bayanin cewa su sauran mawaƙan kudun sun zo su arewa ana biyan su sama da miliyan 100, sama da miliyan 200. To ga abin da ya faru a jihar Kano yau yau. An gani da ido an tura ma Davido kuɗi sama da miliyan 900 saboda ya zo shi ya performing na minti 7 ma kawai ya performing ya koma. Ba abin da ya yi a wannan wurin. Performing ɗin minti 7, kuma ba wai ya bugo ma yaran waƙa ba ne na birthday. Tsoffin waƙoƙinsa ne wanda aka fi sani da su Fall da sauran waƙoƙinsa wanda ya saka tun shekarun da suka gabata. Shi aka zo aka yi ta sawa a wannan wurin. Amma ku duba irin zunzurutun kuɗin da aka tura wa Davido kamun nan ya zo wurin birthday nan. An ƙayyata birthday nan sosai, cake har na miliyan 70. Bari ku ji inda 'yan TikTok da 'yan Facebook kowa yana furta albarkacin bakinsa game da irin wannan kashe kuɗin da mutum ya yi a kan yaransa uku.
Jama'a, ko kun san nawa mutum zai iya kashewa kafin ya ɗauko Davido zuwa wajen show ɗinsa? Ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba kafin ɗauko Davido ya zo ya ma show. Jama'a, minimum abin da ake kashewa na ɗauko Davido, minimum mataki na farko, naira miliyan 450 zuwa naira miliyan 500 ake ɗauko Davido. Wannan minimum ne, matakin farko ne, ba a tafi mataki na biyu ba, ba a tafi mataki na uku ba. Matakin farko naira miliyan 450 zuwa miliyan 500. Wato kuɗaɗen da aka kashe a wannan birthday party, jama'a, abin fa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum. Mutumin da ya kashe kuɗin nan kawai, mai birthday party nan shi kaɗai zai gaya ma ga abin da aka kashe a wannan birthday party. Amma duk wanda zai zo ya zo ya ma magana ƙarya yake yi. Duk wanda zai gaya ma ƙarya yake. Dabbobin kuɗi aka kashe, timawan kuɗi aka kashe, jahilan kuɗi aka kashe. Kai jama'a, Allah Ubangiji ya raba mu da talauci. Talauci ba shi da wata rana a duniyan nan sai ta wulaƙanci, wallahi ba shi da wata rana. Kai, na daɗe ina ganin fatali da kuɗi da bukukuwa daban-daban, amma ban taɓa ganin birthday. Wannan birthday party ne ba, ba ɗaurin aure. Wannan mutumin dukan latti yawa kuɗi. Ba mamaki kafin ya yi aure ba shi da kuɗi haka. Bayan da ya yi aure ya haɗa 'ya'yan shi guda uku, ya yi musu birthday, shine yawa kuɗin dukan latti, dukan latti yawa kuɗin, wallahi ba su zo da wuri ba. Kai, la ilaha illallah. Kambun capacity yana hannun Shafawali, amma Hajiya Shafawali, yanzu kambun capacity ya bar hannunki. Ke ma a hannun Salim Goje ki karɓi kambun capacity. Da haka Hajiya Shafawali, kambun capacity yanzu baya hannunki, yana hannun wannan bawan Allah. Wallahi ko sunansa ban sani ba har yanzu. Kai, jihar Kano akwai masu kuɗi. Kambun capacity ya dawo hannun wannan mutumin wanda ya yi wannan ɗin birthday. Maganar capacity yanzu an daina maganar Salim Goje, an daina maganar Hajiya Shafawali. Kuɗin ku na cin abinci ne, ga inda kuɗi yake nan. Wannan mutumin a birthday party yake kashe jarin ku. La ilaha illallah. Salim Goje mai kuɗi ne, Shafawali mai kuɗi ce, amma kuma wannan jarin su ma yake kashewa a wajen birthday party. La ilaha illallah. Kai jama'a, kai jama'a. Kuɗi kat, kuɗi dar, kuɗi yayi. Allah Ubangiji ya azarta mu da halak. Allah Ubangiji ya ba mu kuɗi masu amfani wanda za su amfani mu su amfanar da al'umma. Allah Ubangiji ya samu dace. Happy birthday Kid. Wannan mutumin, Allah Ubangiji ya wa 'ya'yanka albarka, Allah samu dace.
To, daga ƙarshe dai maganan Soja Boy ta tabbata game da yadda manya-manyan masu kuɗi na Arewa suke gayyatan manyan mawakan kudu su zo su performing, bayan kuma Arewa tana da mawaka birjim, Arewa tana da mawaka masu basira sosai wanda za su yi musu da wakan biki da wakan birthday duka, amma an ɗau kuɗi zunzurutu kusan miliyan 900 an kai ma wani mawaki wanda shi ma kuɗin yake da shi. Allah ya sa mu dace.